Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ke juya al'amura kamar yadda ya ga dama, wanda ya halicci bayinsa, ya umarce su da kiyaye rayuwar juna, ya haramta zubar da jinin juna, ya haramta ta'addanci akan rayuwar ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son ɗan adam sama da yadda ɗan adam yake son rayuwarsa, don Allah shine ya halicci mutum don ya rayu, ya kuma ɗora shi a bisa ƙa'idoji, ya kuma tanada masa nitsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya kuma shirya sharuɗa da dokoki saboda zamantakewa tsakanin juna da juna. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa da jujjuya al'amura. Kuma mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala yana tausayin bani Adam sama da yadda bani Adam suke tausayin junansu ko suke tausayin kansu da rayuwarsu. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko fiyayyen halitta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya isar da saƙon Allah a matsayinsa na cikamakin annabawa, ma'ana annabin ƙarshe wadda aka rufe manzanci da shi. Ya isar da saƙon Allah, ya yi umarni da a zauna lafiya da nitsuwa, ya kuma ba da dokoki da haramci ga duk wanda ya taɓa jinin wani bisa ganganci ba bisa ƙa'ida ba. Ya fi kowa sha'awan a nitsu a zauna lafiya don a bauta wa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa cikin bauta. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam da bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huduban tana tunatar da mu faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsaya tsayin daka, ku tsaya domin Allah, ku tsaya da adalci, sannan ku tsaya akan gaskiya, ku jajirce, kuna masu ba da shaida, shaida ta adalci da tsayuwa akan daidai. Kar fishin kyaman wasu mutane ya sa ku yi ta'addanci, ku zubar da jinin wa'yansu, ku kasa yin adalci a tsakaninku in kuna rayuwa. Kyaman wane ya sa ku ƙi masa adalci, Allah ce kar ku yi haka. Ko da kuwa ko wani abu a tsakaninku na rashin fahimta, idan harkar adalci ta zo to ku yi adalci. Allah subhanahu wataala ce kuma ku ji tsoron Allah, ku yi adalci kuma ku ji tsoron Allah. Don adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Adalci shine wanda yake kai mutum ga tsoron Allah da jajircewa akan dokokin Allah. Sannan ku ji tsoron Allah, domin Allah mai baku labari ne kuma masani ne cikakken sani game da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ta dace a ambace ta a daidai irin wannan lokaci saboda yanayi da ake ciki na rayuwa. Yanayin rayuwa da ake ciki, masu neman matsala suna da yawa, duk da cewa ana cikin wata rayuwa mai damuwa ta yadda mutane suna tafiya akan hanya daga gari zuwa gari suna cikin fargaba saboda rashin tsaro. Ana iya tare mota gaba ɗayanta a shiga jeji da ita a matsayin an kama mutanen cikin motar. Ana iya fidda mutane a cikin mota gaba ɗayansu, komin adadin yawansu, a iya tafiya da su don an nuna musu makamai ba za su iya yin komai ba. A wannan cikin yanayi da ake ciki na rayuwa wadda ake buƙatan jama'a a jajirce da addu'a don Allah ya gusar da wannan al'amari. To sai kuma a cikin gari ma ana samun wasu tsirarin mutane suna so su hana zaman lafiyan cikin gari kuma, wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ko ba ƙaramin kuskure da wauta ba ne da rashin adalci ga rayuwa. Wannan abubuwa a wasu ɓangarori har.
waɗanda suke riƙe da madafun mulki a wasu gurare suna ƙoƙarin takala da kawo tada zaune tsaye da neman rashin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, wadda a duk duniya babu wata ƙasa wadda take da irin sifa irin tamu. Idan ka duba China, ita ce ta ɗaya a duniya a yawan jama'a, amma suna da common yare wanda ya haɗa su. Suna magana da yare ɗaya wanda kowa yana fahimtar juna, duk da ɗumbin yawa da Allah Subhanahu wataala yi musu. Idan ka duba India, ita ce ta biyu a taron jama'a a duniya, amma Allah Subhanahu wataala cikin hikimarsa da baiwarsa ya musu yare ɗaya wanda suke fahimtar juna da shi. Idan ka duba Najeriya da take mataki na kusan 7 a yawan jama'a a duniya, ita kuma sai Allah ya yi mata ɗumbin al'umma da bambancin ƙabilu, da bambancin manufofi, da bambancin yanayi, da bambancin tsare-tsare. Balma kana iya samun jama'a guda ba sa fahimtar jama'ar wani yanki guda, duka kuma 'yan Najeriya ne. Kana iya samun jama'a guda suna da bambancin ɗabi'a da jama'a guda, duka kuma 'yan Najeriya ne. Allah Subhanahu wataala ya haɗa mu don mu rayu. Ashe kenan shugabanci a Najeriya ya sha bamban da duk wata ƙasa a duniya. Ƙasar India, yawan jama'ar ƙasar India kaɗai ya fi yawan jama'an Afirka gaba ɗaya. Amma Allah Subhanahu wataala ya sa musu sauƙi ta yadda suna da kai. Akwai ƙasashe a Asia wanda za ka iya samun ƙasashe guda uku ma ko huɗu suna da yare ɗaya da ya haɗa su. Kamar misali a Thailand, Indonesia, Malaysia, Singapore, kusan gaba ɗaya suna da Bahasa wanda zai iya haɗa su su fahimci juna. Saboda haka India, Pakistan, Bangladesh suna da yare ɗaya na Urdun da zai ke iya haɗa su su fahimci juna. Amma a Najeriya muna da matsaloli da yawa. Kai, a cikin gari ɗaya yanzu a Gombe nan za ka iya samun wanda baya fahimtanka in kana magana, kuma ɗan Gombe ne, ɗan jihar Gombe ne, amma in ka je ƙauyensu baya jin yaren da ka zo da shi, kuma jihar ku ɗaya. Ashe kenan akwai damuwa. Wannan hikima ce ta Allah Subhanahu wataala, kuma jarrabawa ce daga Allah Subhanahu wataala ga talakawan Najeriya da shugabannin Najeriya. Shugabannin Najeriya suna da ƙalubale da yawa, talakawan Najeriya suna da ƙalubale da yawa. Ashe ba ƙaramin hikima ba ne ta Allah da dacewa da ya sa muke zaune lafiya kalau, tare da bambancin ƙabilanci, da bambancin tsare-tsare, da bambancin manufofi. Wani za ka samu ɗan Najeriya ne, abun da yake ci, kai a matsayin kan ɗan Najeriya ba za ka iya cin wannan abincin ba, amma dukan ku 'yan Najeriya ne. Amma yawancin ƙasashen duniya, dukkan yawancin ƙasashen duniya, abun da wancan ɓangaren arewa yake ci, na ɓangaren kudu ma yana cin wannan yawanci. Amma Allah Subhanahu wataala a Najeriya sai abun daban. Wannan yana nuna mana a Najeriya ana buƙatan ka yi ninkin haƙuri sama da yadda za ka yi a wata ƙasa, sama da ɗan wata ƙasa zai yi a can. Dole in ka a Najeriya kake zaune, to ka ninninka haƙuri. Shi yasa Allah Subhanahu wataala da ya ce, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu," shine kar ka ji an taɓa wani ɗan uwanka a wani yanki. Yanzu kamar misali, a cikin dare a farko-farkon satin nan, a wata jiha daga cikin jihohin kudanci, aka je wani ɗan ƙauye hakan nan, aka samu wasu Fulani, aka ba su awowi su tattare gaba ɗaya su tashi. Lokacin da aka ba su awowi, suka ce ya za su tattare kayansu, ga jikoki, ga yara, hada kakansu a guri. Aka ce musu, sai wanda suka musu wannan barazana suka je suka dawo, har yanzu ba ku gama shiryawa ba? Kawai kenan sai suka kama harbin 'ya'yan, sai da aka kashe yara guda shida. Aka ɗebo su, aka tattaro su masallaci, aka zo aka ajiye su. A lokacin ga gawawwakinsu, aka yi mana waya ga yanayin da ake ciki, aka yi ta maganganu da waɗanda suka dace. Allah Subhanahu wataala ya kawo sauƙin yanayi. A lokacin da masu riƙe da madafun mulki a wa'incan yankunan suka ce Fulani su ƙaurace musu a jihohinsu, wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ya saba da dokar ɗan adam, ya saba da dokar Allah Subhanahu wataala, ya saba da hankali, ya saba da constitution na Najeriya.
Constitution na Najeriya me ya tanada wa ɗan Najeriya? Idan ka duba fundamental rights, chapter 4 na Constitution, section 41, subsection 1, yana cewa every citizen of Nigeria is entitled to move freely throughout Nigeria and to reside in any part and to reside in any part thereof. Wannan shine provision na Constitution, chapter 4, section 41, subsection 1, subsection 2, under it A, B, Roman number 1, 2, 3, yayi wasu maganganu wanda suke ƙarfafa wannan da rashin tsangwama ga duk wani ɗan Najeriya, cewa duk wani ɗan Najeriya yana da daman ya tafi inda duk yake so cikin kwanciyar hankali ba tare da tsangwama ba a duk faɗin Najeriya, kuma yana da daman ya zauna a ko'ina ba tare da tsangwama ba a faɗin Najeriya. To wannan ya mutum ya rantse zai riƙe doka kuma zai kula da lafiyar 'yan Najeriya, sannan kuma zai ce wai Fulani su bar garinsa, Fulani su bar jiharsa? Me yake nufi? Ko jeji ko gari ko ina, ɗan Najeriya, based on this provision of the Constitution, ya ba shi daman ya zauna a ko'ina. In ka duba section 43 of the same chapter, ya ce, section 43 ya ce, subject to the provision of this Constitution, a citizen of Nigeria shall have a right of acquiring or shall have a right to acquire and own immovable property. Wannan section 43, chapter 4 of the Constitution, under fundamental right, wancan right of owning and acquiring immovable property, duka wannan ya faɗe shi a section 43, bayan section 41, subsection 1. Waɗannan abubuwa ina suke? Wasu ke cewa mutane su bar musu garinsu, ko su bar musu jiha, ko su bar jiha. Wannan dole ne, duk da cewa an yi maganganu wa gwamnonin da suka yi wannan, sashin ministoci waɗanda suke da kishin Najeriya a zuciyarsu sun yi maganganu cikin satin nan, farko-farkon satin nan, lokacin da suka yi virtual meeting da gwamnoni, sun yi musu maganganu sosai. Sannan kuma alhamdulillah, hatta waɗanda muke waya da su ga gawawwaki a gabansu, sun tabbatar da cewa jami'in tsaro mai kula da tsaro na local government ɗin da aka yi wannan ta'adi, lallai sun tada abuna, sun tsaya tsayin daka don a samu kwanciyar hankali. Amma kafin a samu kwanciyar hankali, an yi ta'adin jina ne, wadda wannan ya saba da ka'ida, ya saba da hankali, ya saba da Alkur'ani, ya saba da duk wani littafi da Allah ya saukar, kuma ya saba da constitution na Najeriya. Coming to Gombe State, idan aka zo jihar Gombe, a cikin wa'innan kwanakin a Billiri, cikin garin Billiri, mutane suka tashi suka rinka ƙona masallatayya da manya-manyan gidajen wasu bayin Allah 'yan garin Billiri. Wadda wannan kuskure ne da zalunci da hasada da rashin adalci. Ba su yi daidai ba. Da manya-manyan shaguna cike da kaya, wai a dalilin sarauta. Na farko dai ba a naɗa ba. His Excellency gwamnan Gombe shi ke da daman ya naɗa in an bashi mutane, kamar yadda sun bashi mutane, ana shirin a naɗa, ba a naɗa ba. To menene dalilin ƙona masallaci? Me alaƙar ƙona masallaci da sarauta, ko an naɗa ko ba a naɗa ba? Me dalilin ƙona shaguna da sarauta, ko an naɗa ko ba a naɗa ba? Me dalilin ƙona gidan wani bawan Allah da sarauta, ko an naɗa ko ba a naɗa ba? Kaga wannan ta'addanci ne, ta'addanci ne da rashin adalci. Amma a matsayinmu na musulmai, dole mu jawo hankalin 'yan uwanmu musulmai. Allah subhanahu wataala yana cewa, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu." Social media, mutane suna yayyada wasu abubuwa wanda ba na gaskiya ba da labarai wanda ba daidai ba. Musulunci ya shiga Billiri based on binciken da muka yi. Labari na tarihi wani sa'i ana iya samun kuskure, ana iya samun daidai, but reliably daga mutanen da suka dace a bincika.
Musulunci ya je Billiri in 1909. Mutum na farko da ya musulunta, Batangale da ya fara musulunta a Billiri, Malam Idi, ya musulunta in 1917 ya musulunta. Christianity ya shiga Billiri in 1924, lokacin da missionary suka isa Billiri. Based on wannan history inda ya zo mana ko muka bincika muka samu, shine ba a samu Batangale ko ɗaya da ya karɓi Christianity a Billiri ba a 1924. Saboda haka suka yi moving to Kaltungo, inda aka samu mutum biyu between 1924 to 1926. In 1928 suka sake dawowa Billiri. A nan ne aka samu Batangale ɗan asalin Billiri na farko in 1928 wanda ya karɓi Christianity. Saboda haka the difference between shigan Musulunci Billiri da shigan Christianity Billiri shekara 15 ne. Wannan ya shiga 1909, wannan ya shiga 1924. Sannan difference tsakanin mutum na farko da ya fara karɓar Musulunci Batangale da mutum na farko Batangale da ya fara karɓar Christianity shekara 11 ne. Wannan ya karɓi Musulunci in 1917, wannan ya karɓi Musulunci, ya karɓi Christianity in 1928. Ana iya samun gida ɗaya a Billiri, wasu Musulmai, wasu Kiristoci. Ana iya samun dangi guda, family guda, amma ɓangare Musulmai, ɓangare Kiristoci, amma suna rayuwa da haka. An samu sarakuna Musulmai a Billiri, an rayu cikin lafiya. An samu sarki Bakriste cikin Billiri, an rayu lafiya. To yanzu kuma me kawo ƙona gidaje tun ba a naɗa sarki ba? Me kawo ƙona masallatai tun ba a naɗa sarki ba? Wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Al'umman Musulmai, abin da yake gare su shine kwantar da hankalin 'yan uwansu. Mu da muke nan Gombe, duk abin da za a yi a Billiri, ko abin da za a yi a Anambra, ko abin da za a yi a Rivers ko any other state, baka da ikon ka samu wani innocent mutum, ko da kalma mai zafi ka gaya masa, ba daidai ba ne. So da wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abinda Musulunci ya umarce mu kawai adalci. Ta da hankali da tarzoma ba na Musulmai ba ne. Ta da hankali da tarzoma ba na al'umman Musulmai ba ne, kuma ba Musulunci bai koyar da wannan ba. Da wannan muke jinjina wa Musulman Billiri da shugabannin Musulunci a Billiri, irin su chief imam ɗinsu da sauran wasu kwamitoci da wasu masarauta a Billiri da wasu sashin hakimai waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen kwantar da hankalin Musulmai na can. Ba su taɓa, ba su yi wani reacting don rusa dukiyar waɗanda ba Musulmai ba. Wannan sun yi daidai. Amma Allah ya ga abin da aka yi, gwamnatin Najeriya ta ga abin da aka yi a Billiri, gwamnatin jihar Gombe ta ga abin da aka yi, duniya ta shaida, ko ina an gani. Amma alhamdulillah, Musulmai sun yi ƙoƙari. Za mu sake jinjinawa kwamitin da suka tsaya don wannan abun ƙarƙashin deputy governor Gombe State. Muna jinjinawa shi SSG na Gombe State wajen maganganun da ya yi don kwantar da hankali da jawo hankalin mutane don su fahimci doka da oda, ko bai kamata su ɗau doka da oda a hannunsu ba. Shugabanci da dottako a shugabanci lallai an nuna shi a jihar Gombe a wa'innan kwanaki. Ba don haka ba da abubuwa ba su yi kyawu ba. Lallai ne SSG an jinjina masa, kuma mai girma gwamna dole mu jinjina masa don ya tsaya tsayin daka, an nuna dottako a cikin wannan harka. Shugabannin Musulmai sun tsaya tsayin daka, an jinjina musu. Daga ƙarshe shugabannin Kiristoci su ma sun yi Allah wadai da wannan abun da ya faru. Shugabannin Kiristoci sun yi Allah wadai kuma sun nemi gafara, kuma sun ce an yi kuskure. Wannan tabbas sun yi haka. Lura da waɗannan abubuwa, ya ku bayin Allah, mu mai da hankali. Karka yadda mutuncin wani ko jinin wani ya salwanta a dalilinka, ko da ku ta ɓangaren shawari za ka bayar, bai dace ba. Ku tabbata cewa kun riƙe addinin Musulunci sau da ƙafa, mu riƙe addinin Musulunci sau da ƙafa, ko mu riƙe zaman lafiya da kwanciyar hankali. Religious tolerance is very very important, more especially for abunan matasa waɗanda ake wasu tsirarin mutane just because of their personal interest suke escalating problems da issues na wanda za su kawo matsaloli Sai a cinna wuta, sai a sa matasa su je a kashe su, su kashe, a ƙona dukiyoyin wa'inda ake hasada da su. Akwai mahassada wanda suka sa aka ƙona dukiyoyin mutane. Ƙarya ne, ba addini ba ne abin da suka yi. Saboda haka waɗannan abubuwa da aka yi ba daidai ba ne, amma musulmai ba sa ramuwa ga waɗansu mutane waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba, a dalilin sakamakon aikin waɗansu mutane. Don haka a ci gaba da addu'a. Roƙonmu ga gwamnati, musamman shi mai girma gwamna da ya tsaya tsayin daka akan wannan abun, da su SSG da makamantansu, Commissioner for Local Government ya yi ƙoƙari, Commissioner for Works, Chief of Staff, waɗannan duka sun jajirce, sun tsaya, sun yi abun da ya kamata gwargwadon iya abun da ya bayyana. Wannan sun tsaya wajen kar fitina ta watsu, kuma sun tsaya wajen kwantar da fitina. Wannan shine abun da aka shaida. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi wajen ƙoƙarin da suka yi. Sannan wajibi a kanmu shine, ya ku al'ummar musulmai, mu karanci musulunci, mu fahimce shi. Kiristoci waɗanda ba musulmai ba su yi taka tsantsan, su dakata, su daina taɓa musulunci. Musulunci ba abun wasa ba ne. Su daina taɓa musulunci. Shugabannin Kiristoci su ƙara jan kunnen Kiristoci su daina taɓa musulunci. Duk wani wanda yake Kiristan gaskiya ne, ba inda aka ce masa ya ƙona dukiyar wani. Don haka a ƙara jan kunnen su, kar su sake taɓa dukiyar musulmai, ko a Billiri ko a ina, a duk faɗin jihar nan gaba ɗaya. Domin me? Domin duk abin da za mu faɗa, kuma fa muna da ayoyi har yanzu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar mana cewa lallai Allah subhanahu wataala ya faɗa: "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum." Yawwa, don haka su san wannan. Allah ya ce, eh, mu yi ta haƙuri, mu tsaya, amma kar a yi blocking wasu chances na yaɗa musulunci ko kuma na taɓa dukiyoyin wa'inda ba su kamata ba. Dukiyoyin innocent mutane da aka rinka ƙonawa a Billiri, wannan ba daidai ba ne. Shugabannin Kiristoci su ƙara jan kunnen wa'inda suka yi wannan. Ɓangaren gwamnati, alhamdulillah, mai girma gwamna ya ce an fara kama waɗanda suka yi wannan abun, tabbas ana tsare da su kuma ana gurfanar da su. Wannan shine daidai. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, kowane ne, a kama shi, a tsaye da doka a kansa. Wannan shine abun da zai kawo zaman lafiya, kuma bayyana wa mutane irin hukuncin da aka yi. Don me? Don kowa ya zamanto ya koyi darasi. Barin wa'inda suke irin wa'innan ta'addancin ba a tsaye da hukunci a kansu, shi yake kawo abubuwa suke lalacewa. Bayan wannan, muna roƙo ga gwamnatin jihar Gombe, Allah saka musu da alkhairi da dattako da suka nuna da tsayuwa da jajircewa da kula da jinanen mutane. A lokaci guda muna roƙon su, dukkan wani musulmi da aka taɓa masa gidansa ko aka ƙona, muna roƙo ga mai girma gwamna a duba a gyara masa gidansa kuma a biya shi diyya mai girman gaske. Saboda me? Saboda an ci mutuncin su, an razana su, an tunzura su, an fasa musu gidaje. Wani gidan ba za a taɓa mai da shi to its standard ba. Ya irin quality da yake da shi, ba yadda za a yi a iya mai da shi irin wannan. An riga an masa asara, don haka a biya shi diyya. Akwai irin su da yawa. Duk wani masallaci da aka ƙona, a gyara shi ya koma yadda yake da, a kuma biya diyya, a kuma biya musulmai da suke sallah a wannan guri diyya. Muna roƙon wannan zuwa ga gwamnati, ko muna jinjina wa gwamnati ga tsayuwa da ta yi, muna kuma mata addu'an alkhairi, kuma muna ƙara bata goyon baya akan nitsuwa da zaman lafiya da kula da jinin wato bayin Allah kar a zubar. Mu musulmai ba mu yadda ko jinin kiyashi a zubar ba, ko jinin Kirista, ko jinin wane ne, a'a, sam ba mu yadda ba. Mu abin da muka sani shine adalci da tsayuwa akan adalci. Don haka muna roƙon shugabanni, musamman shi mai girma gwamna, a lura a bawa talakawan da aka wahalar da su, aka sa su a cikin wannan damuwa, aka ƙona musu gidaje da masallatai, a gina musu, a biya su diyya mai tsoka, sannan kuma a gyara musu abubuwansu. Musulmai a kwantar da hankali kuma a ci gaba da addu'a, sannan a yi ta addu'o'i. Waɗanda suke da hannu cikin irin wa'innan abubuwa a ko'ina suke, Allah ya rinka bayyana su, gwamnati ta rinka ɗaukan mataki a kansu. Allah kuma ya kare mu. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Dattijan malamanmu na jihar Gombe sun yi ƙoƙari, sun yi duk abin da ya dace wajen tsayawa a ga cewa abubuwan nan ya an zauna lafiya a jiha. Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa da kowa muna masa addu'an Allah ya saka musu da alkhairi.
Ita gwamnati Allah ya bata ikon ƙarfin gwiwan zartar da abubuwan da suka dace, sannan kuma ta tsaya tsayin daka wajen kare jinanen mutane da dukiyoyinsu. Allah ya ba su ƙarfin gwiwa akan wannan. Allah kawo mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ya kawar mana da masu tada fitina, ya yi mana maganin su. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو البر الرحيم. اللهم اغفر لي اللهم شف اللهم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأذكركم بعد نفسي بقول الله تبارك وتعالى: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله أمركم بأفضل الأعمال، وهو الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا أو أراد ديننا أو إخواننا المسلمين بسوء أو شر أو أذية، اللهم أشكله بنفسه ورد كيده في نهري، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، واجمعنا وإياهم في جنة الفردوس. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.